الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 16 daga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 15 ga watan 1 shekara 2025. Wannan kuma in Allah da shi ne kasat na 644 cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi, shi ɗaya azzama lahiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu hadisan karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da fahimtar su da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani assasa domin da awarsa. Da fatan Allah ida nufi, Allah ya ji kan malam, Allah ka shige mana gaba ka samu ƙare lafiya. Kafin fara karatu ga wannan tambayoyi. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, don Allah malam, mutum zai iya yin tawassuli da wani Allah a yayin addu'a? To, idan mai tambaya na nufin wani Allah, a kira sunan wani mai kima da daraja a ce dan shi a yi, to malamai sun ce ba a yin haka. Wannan abin ba a tawassuli da wani wanda ba Allah ba. Misali, shehinka, kai ne dan izala, sai ka ce dan Kabiru Gombe ko kuma dan Malam Sama'ila Idris, Allah ka yi min kaza. To Allah ya tsara dan izala da yin haka ma. Ina fatan fahimci wannan abin. To inda muke tsammanin fa shine masu tawassuli shehu dan darajar Inyasi ko dan darajar Abdulkadiri ko darajar wane ne, Allah ka yi mun kaza. Wannan duka bai halasta ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Ƙarshe-ƙarshen Kitabu Tauhid na Malam Muhammad ibn Abdul ya tattauna wannan matsala din. Ba a roƙon Allah da ƙimar wani mutum. Jama'a, kun fahimci abin ko? Da haka hatta tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce dan manzon Allah, Allah kai mana kaza, malamai suka ce wannan baya daga cikin shiriyar magabata, sannan kuma ba daidai ba ne haka din. A madadin haka akwai abin da ya halasta, malamai ba sa musu a kan shi, shine tawassuli, kamun kafa da ayyukan kirki da mutum ya yi. Da haka ya halasta ka ce, ya Allah, dan ƙaunar da nake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah kai mun kaza. Ya Allah, dan ƙaunar da nake malaman musulunci, dan ƙaunar malaman musulunci addini ne, Allah kai mun kaza. Dan sallah da nake, dan kaza da kaza. To wayannan kana tawassuli da ayyukanka ne. Wannan kuma ba mai musu akan haka, yana cin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisin Ka'ab, hadisin wancan mutum guda uku ɗin nan, ashabul gari, hujja ne akan wannan karara. Malai suka kawa waɗanda kogo dutse ya fito ya faɗo rufe musu a kogo, duka sun roƙi Allah ne da ayyukansu na gari. Wannan ya roƙi Allah da fasa zina da yi.
Wani roƙi Allah da biyayyar iyaye, wani roƙi Allah da aikin alheri na kima na alkinta dukiyar wani har ta zama wani abu kuma ya bashi dukiyar shi ba tare da kyashi ba. Wannan ya roƙe su roƙi Allah da ayyukansu ne, kuma a take Allah ya amsa masu. Da haka ana iya tawassuli kamun kafa da ayyukan alkhairi, amma ba a tawassuli da zatin kowane ne a bayan ƙasa cewa dan wani Allah kai mun kaza. Ina fata kun fahimci wannan abun. Sannan to abin da ke ba musu shi ma shine ana tun sunayen Allah da sifofin Allah, sunayensa da sifofin Allah. Ya Allah dan Qur'ani, an fahimta? Ya Allah dan kaza, bi annaka antal azizul Hakim, dan kai ne alganiyul karim, dan kai ne mai rahama, Allah kai mun kaza. Duk wannan kamun kafan ya halasta, amma kama daraja wani a ce saboda darajar ta wannan bai halasta ba gaskiya. Allah sa mu dace. Wannan ce shin ana iya rubuta Ƙur'ani ko ɓangare na Ƙur'ani a wanki a sha don magani? Wannan ma ba daga cikin shirya magabata. Salaf ba sa yin haka, ba a rubuta Ƙur'ani a sha. 'Yan baya ne suka yi sakamakon suna zaune malamai ba su da abun da yake yi, sai suka ba da rubutu ana sha saboda su ringa samun kuɗaɗe. Har ta kai gama ba rubutun za a ba, tawada za a zuba maka. Za ka ce za a rubuta maka Yasin kafa 150, sai a zo a rubuta ka, a nemi tawada ko a zuba a cikin bakin abin a baka a matsayin an maka Yasin kafa 150. Wannan bai halarsa ba gaskiya, ba daidai ba ne haka ɗin rubuta ƙur'ani a sha. Muna cewa ne saboda ba shirya ba ne ta salaf, domin inda wani alkhairi ne wannan abun magabata da sun riga mu akan shi, domin sun fi mu kusa da Allah da ƙaunar Allah da ƙaunar addinin musulunci da duk wani abu da kake tsammani, kuma sun fi mu sanin sirri na alƙur'ani, asrar da ke cikin ƙur'ani sun fi mu sanin su, amma ba su yi haka ɗin ba. Ya kuma ci abu? Allah shi kiyaye. Malam ce shin idan mutum ya yi kamar wani abu, idan mutum ya ji kamar wani abu mara daɗi zai same shi sai ya fasa yin abin, shin ya yi shirka? A bai shirka ba, musamman idan ya zama bisa wasu dalilai da rashin natsuwar zuciyar shi da yin wannan abin da zai yi, sai ga ganin kamar akwai wani haɗari in yi wannan abin, zuciya ba sai ya fasa wani abin, to ba shirka ba ne. Misali zai wata tafiya, ya je sai ji jikin shi duk bai ba jikin shi duk lakar shi ta mutu, ya ji wasu aba bai gamsu da tafiyar na ba, yana ganin kai anya ka, sai ya fasa wannan tafiya saboda rashin natsuwa da tafiyar. To wannan ba shirka yi ba. Kun fahimta? To amma abin da ake cewa shirka din shine ka canfa wata dabba ko wani mutum ko wani yanayi ko wani gari ko wani abu wanda da ka ga wannan sai ka fasa aiki. Misali sai ka canfa kuturu, kai dai ka kuturu na baka da sa'a, ka fito aka je kasuwa sai ka ga wani kuturu, sai ka ce tun da ka ga kuturun nan to baka da sa'a, sai ka koma gida. Ko kuma ka fito sai ga wani tsuntsu angulu ta yi gabas ko ta yamma, sai ka ce yau babu sa'a dan angulu ta yi gabas yau. Kun fahimci wani abun ko? Ko kuma yanzu lokacin sanyi kai ba lokacin samun ka ba ne, sai ma ka daina neman kuɗi din misali. Ko kuma lokacin zafi, canfa in ma wani mutum, in ma wata halitta, in ma yanayi ko zarafi, saboda wannan abin ka gashi ko in ya faru sai ka fasa yin abin da ke gaban ka ba tare da wasu dalilai wanda na zahiri ana iya ganin su ba. Wannan shine annabi ke cewa canfi kenan. Ina fatan fahimta. Duk wanda annabi ke cewa duk wanda ya canfi ba shi tare da mu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne wanda suka kawo shi a cikin kitabu tauhid cewa yana daga cikin abin da ke zabtare tauhidin mutum, domin rashin yarda da kaddara Allah ne. Allah bai sa wannan abun a matsayin dalili ba. Ba inda Allah ya sa dan kaga hutu ya zama dalilin samun ka ko rashin samun ka. Ba inda Allah ya sa dan kaga tsuntsu sun yi na a ce rashin samu ko samu, ko kuma lokacin zafi, ba inda Allah ya sa haka din. Da haka yin haka din wato shigar da wanda a cikin hurumin Allah maɗaukakin, da haka sai zama naƙasu ne a tauhidin mutumin da yake yin haka.
Nau'i ne na shirka shi ma. Waje ne, babi ne mai faɗi ne kamata ta tattauna shi insha Allah ta'ala, amma ina ganin wa fi zalika kifaya. Allah dai ya sa mu dace. To, mu ci gaba ko? Malam ce babun fi taqdimi sadaqa. Wannan babun zai bayani game da gabatar da sadaka, yana nufin sadaka a nan zakka, wa tahammuliha, da ɗauke ta, amman wajabat alaihi, daga wanda ta wajaba a kansa. Kun fahimta wannan? Mun yi wannan bayanin makon da ya gabata. Shine mutum na iya ba da zakkar shi ta mene? Ta wasu adadin shekaru masu zuwa nan gaba. Kuma tana iya yiwuwa a ɗaukewa ne yana zakkar ta hau kansa, sai ka ce nawa ne zakkar tashi, a ce kaza ne, sai ka ce kai za ka biya mashi. Shi ne ma'anan wa tahammuliha amman wajabat alai, ɗauke ta daga wanda ta wajibi a kansa. Shin haka ya halasta ko bai halasta ba? To hadisin da mu kanta shi zai fidda wannan rikicin in Allah yadda. Imam sai ce qala haddathani Zuhair bin Harb qala haddathana Ali bin Hafs qala haddathana Warqa'u an Abi Zinadi an A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam Umara ala sadaqa فقيل منع بن جميل وخالد بن وليد والعباس عم رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: ما ينقم بن جميل إلا أنه كان فقيرا فأغناه الله، وأما خالد فإنكم تظلمون خالدا فقد احتبس أدراعه وعتاده في سبيل الله، وأما العباس فهي علي ومثلها معها. ثم قال: يا عمر، أما شعرت أن عم الرجل سن أبيه؟ مالك حدثنا زهير بن حرب، مالك زهير بن حرب يبام حديث قال حدثنا علي بن حفص، مال علي بن حفص يباد حديثي حدثنا ورقاء، مالا ورقاء بن عم علي يشكر يبام حديثي عن أبي الزناد، أبي الزنادي، عن الأعرج، إمام أعرج، عن أبي هريرة رضي الله عنه، daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda ƙale ce ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam Umar ala sadaqa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki sai na Umar kan an so zakka. Faqila, sai dawo sai aka ce da manzon Allah: mana ibnu Jamilin wa Khalid ibn Walid wal Abbas. Wani mutum mai suna Ibn Jamil ya hana zakkarsa, haka nan Khalid ibn Walid ya hana zakkarsa, wal Abbasu ammu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, haka nan Abbas dan Abdul Muttalibi, wato da ke baffa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya hana zakkarsa. Sai ce fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama ya ce: amma Ibn Jamilin ko ma yanqimu Ibn Jamilin, ba abin da Ibn Jamil yake inkari, an niqama, ƙi da musu da turjiya, ba abin da yasa yake ƙi yake inkarin ya ba da zakka, illa annahu kana faqiran, sai dai da can shi ya kasance talaka ne. Fa agnahu Allah, sai Allah ya wadata shi, wannan abun yasa ya ƙi ba da zakka. To yanzu wannan uzuri aka bashi ko ban shi aka yi ko kushe shi aka yi? Ina so mu tattauna da ku a gano karatun nan. To ta yaya?
Tunda ai ana magana wanda ba su ba da zakka ba ne, kuma shi ba a ce mashi ya kyau an zalunce shi.
To shi dai annabi ku jabu ne kisi illa annahu kana faqiran fa agnahu Allah. Ibn Jamil ba abin da yake ki yake kyama ko ke turjiya akai, sai da Allah da cin talaka ne. To daga baya kuma sai Allah madaukakin sarki mene sai ya azurta shi. To yanzu wannan kaga ayyabo ne ko? Eh,
Bai son talauci.
Ban ji ba.
Bai sai ya koma talauci.
To asali shi wannan Ibn Jamila ga cikin wanda aka ce da munafiki ne, kun fahimta? Amma daga baka ce ya zama tuba ya gyara al'amuransa.
Wannan shine Larabawa suke cewa ta'kidu zam bima yushbihu al-madah, ƙarfafa zargi da zartu da aibata mutum da usulubi wanda yake kama mene, kai ka ce kamar yaban mutum aka yi. Ina fatan fahimta. Kaman a ce ne kai da mai gidanka ne, kana nan kana dan mai tsaron shago, sai Allah ya sa ka zama mai arziki, shi kuma yanzu ya zo yana buƙatar ka, sai ka ce ai ba ka ba, sai ka ce ai ba abin da wane yake ki, saboda sai kai da wane mai gidan shi ne yanzu kuma shi arziki, shi yasa ba yake kyamai ba shi wani abu. Kun gane karatun? Yanzu wannan an yabe ka ne? Eh, wato an ƙarfafa zargi ne a kanka. Ina fata ai gara ce ma wani ya hana kawai, domin sai da aka faɗi tarihin ka yanzu fa. Kun gane? Da cewa aka yi Ibn Jamil ya menene mai kyar mu Ibn Jabir a ba an yi khurjar sadaka kawai shikenan, sai zabto sai zargi ne kawai. Amma sai da aka yi riwayarin cewa fa talaka ne, baya da komai. Cikin sai suke cewa minhum man yaqulu atana Allahu min fadli wa rasulina saddaqanna, cewa in Allah ba mu arziki za mu yi sadaka, yana ga cikin irin wannan mutanen. Kun fahimta? To sai da shi bai da komai ya roƙi Allah, Allah nan sai kawo mai wadatar nan kuma. Kun fahimta? To da wadata ta ina alƙawarin shi na cewa zai yi sadaka, zai zakka, sai ya hana. To yanzu wannan zargi ne ta hanyar ɗauko ruwayan na irin mummun na halin da ke ciki da kuma halin da Allah ya masa yanzu kuma ya ƙi ba da zakka ɗin, ya ƙi ba da haƙƙin Allah. Kaman kai da mai gidanka ba ka da komai, ya taimake ka, ana nan anan ka zauna abu, yanzu kuma ya zo yana buƙata a wajenka misali, sannan sai ka hana shi wannan abun. Sai ce oh, kaga shi ke bashi a tamfa, yana shiga yana abin nan, shine mai gidan shi, shi ke dora mai ka, shi ke mai kaza, shi ya buɗe mai shago ma, amma yanzu ya ce ya bashi ₦50 ya hana shi. In ba sa wani sai ya tsine maka kafin ma ya fara sharhi. Haka ne ko haka ba? To yanzu kaga an ƙarfafa menene usulubin zargin ne, amma da kaman ana yaban cewa aka yanzu mai arziki ne. To ba arziki ake ba, zargi ne ake maka. Allah sa kun fahimta. Da haka wannan annabi ba shi uzuri ba, hasali zargin shi ma da mai suka ce da shi, mai suke cewa da abun ma ta'kidu zammi bima yushbihu al-madah. Allah samu dace. Annabi sai ce fa am wa amma Khalidun, shi ko Khalid ibn Walid, fa innakum tazlimuna Khalidan. Ku suwa kenan? Sumar. Yawwa, Khalid kai da ke sunansa da ya gano sharin hadisin. Khalid ana nufin mene? Su'at, wato masu zuwa an so zaka shine sa'i. Ko mu a Najeriya ka ce sa'in jama'a, sa'in kaza, sa'in kaza, suna ne ke da alaka da gwamnati ta musulunci. Ko mu ci abun ko? In an ce sa'i shine wato personal, mutanen da aka ɗiba aka sa su don mene? Zuwa an so zakka su ƙiddige. Kun sa a tsari da musulunci, idan za ka fidda zakka ba zama za ka ce mana kaza kake da shi ba, za a zo a same ka ne dan mi nawa kai, sai a ce to a cire na zakka, dan mi kaza a cire kaza, a cire kaza. Kuɗi fa sai a je a duba account ɗinka nawa ne, sai sa iya ce to zakkarka kaza ne, sai ka fito ka ba da wani abu. Shanunka, awakinka, raƙumanka nawa? Su waɗannan kwamiti na sa'i ɗin to su ake cewa su'at. Kun fahimta? Su ne suke da wannan aikin yin wannan abun. Kuma shi ne malamai suka ce, ba ma malamai, annabi ke faɗa, Allah ke faɗa cikin Qur'an cewa har ko da shi mai aikin in dai ya cancanta aka sa shi aikin, to har shi ma ya cancanci ya ci zakka ɗin. Shine innamas sadaqatu, har inda Allah ya ce wal amilina alaiha, da masu aiki akan tattara zakkar da distributing duka, ko da suna wadata su za a ba su wannan zakka ɗin, haƙƙinsu ne a ba su. Jama'a kun fahimci wani abun ko? To kenan Umar yana ga cikin mene? As-su'at, wato su masu fidda zakka ɗin kenan. Allah samu dace. Kun ga da za a ce a flight ɗin wannan method ɗin, na faɗa tsawon lokaci baya da za a yi wannan method ɗin, kuma na an so ne daga Malam Ja'far Mahmud, Allah ya da rahama, a wajen shi na samu wannan fikira ɗin cewa da za a samu irin wannan tsarin zakka na musulunci, babu shakka talaucin da talakawa suke fama da shi a dukkan garkan musulmi da zai samu sauƙi ƙwarai da gaske. Kun tuna? Waye tuno analysis ɗin da muka yi a wancan karan?
Lokacin muna can. Cewa maka yanzu idan mutum yana da naira miliyan 40, kun fahimta ko? Sun isa zakka ko bai isa zakka ba? Sun isa zakka ko? Nawa ne zakkan miliyan 40? Miliyan 1. Ina fatan fahimta. Zakkan miliyan 40 nawa kenan? Miliyan 1. To yanzu aka ce tsakanin Zaria cikin gari da Tudun Jukun da Tudun Wada da Gyalle su a wannan mazaɓin na Zaria da ka gama, waɗanda suke miliyan 40 suna da ita, mutum nawa za a samu? Za a samu mutum 100? Eh? Za su wuce ko? To mun basha mutum 100. Nawa za a fitar kun zakka kenan? Ka ta miliyan 100 yanzu yanzu ta fito. Kafa wani je mafarki ce miliyan 100. Ina ba tan fahimta. Ka ji yanzu ɗari ta mene? Ta fito fa. Yan tamanin tamanin su nawa za a samu? Su ma za a samu ɗari ɗin ko? To nasu kenan? Miliyan 200 ta fito ita ma a nan wajen. In haɗa da waccan nawa? Miliyan 300. Haba, ka taɓa jin da aka zaka miliyan 300 a Zaria? To in ka zo har ka zo kan masu biliyan biliyan, ina fatan fahimta, mutum nawa ne a Zaria masu biliyan biliyan? In ka lissafa zakar biliyan fa shine miliyan 100. Zakar biliyan shine miliyan 100. To a Zaria akwai masu biliyan 5, 10, 20, 30, 50, suna da yawa. Ka duba kuɗin da za a tara. Wannan ana maganar zakka ce kawai ta kuɗi, banda zakka ta magana hatsi. Ka ce mutanen Zaria ba samu sauƙi ba a rayuwa? Duk shekara ce za a fidda wannan kuɗi? Amma ba a fitarwa. Sai dai kawai mutum ya zo ya tara ku, Allah ya ba ku naira 200 a ambulan. Wai irin kamar ma gara ma fito fili a san me aka baka. Amma sai a sa ambulan a ce ya an sojar zakka Alhaji wani. Sai a ɗauka wani abu ne, sai ka ji ka sai ka 1,500 ce ko 2,000 ce. Kuma kai ka kuɗin mashin tun daga tun jikun ka tafi.
Wala 200 ma ta yi yawa.
Ɗari
Wanda ya miƙo mun envelope na sa aljihu na tafi ko da na buɗe. ₦50 ne.
50? A wace shekara kenan?
Shekara 2 kenan.
Shekara 2. 50? A ka wannan dai.
Kuma muna tare da shi a kasuwa.
A wannan ɗan wasan kwaikwayo ne kawai. Kawai ya ci Ali Nuhu su bashi role kawai. Allah kuwa. Dan wasan kwaikwayo ₦50 a ambulan.
Dama kafin ya bani dama an gaya min fa ga irin zakkai.
A to malam, ni ko zan wallahi zan tantance ga shi ni ma na ƙara maka ta 50 ɗin. Wallahi zan ƙara 50 mai damar shi, to ka haɗa.
Ce in ban zakka man ba zan iya buɗe ya buɗe shi ne ya buɗe ga wannan.
Ni dai wallahi zan mai damar shi kuma in ƙara mashi in dai 50 ce. Haba jama'a.
Envelope za a baka tafi can ka buɗe.
Ai na buɗe na ga 50 zan dawo mashi.
Envelope ɗin da stapler ma ake manna shi ba ma ainihin.
Eh, ₦50. Ina fatan fahimta. Duk za mu bayani yadda ake fidda zakka da fiqhu zakat insha Allah. Dr. Yusuf Qardawi ya rubutu mai muhimmanci akan babin zakka ɗin ya mashi littafi, sunan littafin Fiqhu Zakat. Littafi ne mai kima da muhimmanci akan babi na zakka ƙwarai da gaske, da hikimomi da hikima da dala gasu nan da yawa. Sannan ya sake ɗaya littafin shi ma wanda duniya tana buƙatar ta karanta littafin shi ne Mushkilatul Faqr wa kaifa alaja hal Islam. Matsalar tattalin arziki, matsalar talauci da style da usulubin da musulunci magance matsalar. A namu musulunci muna da hanyar da ake magance talauci, ake magance tsiya. A cikin musulunci akwai wannan abun. Wannan littafin guda biyu za na buƙata aje a karanta su. Na'am.
Tambaya ce guda biyu.
Ban ji ba.
Tambaya ce guda biyu. Na farko, kamar yanzu mutum ne yana da kuɗi, kamar yanzu saura kamar wata 2 lokacin zakkarsa yayi. Sai kuma ya zama mutanen da yake rayuwa da su suna tsananin buƙata a lokacin kafin lokacin zakkar shi ya ƙarasa. Zai iya ba su kafin lokacin ko kuma sai ya jira shekarar ta wuce?
To shine hadisin za mu tashi akan babu, shine za mu yi wannan gaba nan gaba magana Abbas. Na'am, ka zo latti ne.
Ta gaba, kamar yanzu mutum ne yana da kuɗi sosai wanda sun kai matsayin fitar zakka, sai baya fitarwa har lokacin ya mutu, za a fitar ko kuma shi kenan?
Sai a fidda mashi. Yanzu ya riga mutu bai fidda ba. Idan masu gado sun ga dama za su yi fidda mashi daga cikin zakka din don su, tunda an ce wannan ya ɗauke maka. Ina fatan fahimta. Amma wala ba su fita ba su laifi, sannan kuma shi zai je za a mai gargaran wannan dukiyar ranar kiyama a cikin wutar jahannama. Allah shi kyauta. To kun ji sai annabi ya ce to fa amma Khalid, shi ko Khalid bainakum tazlimuna Khalid, kuna zalunta Khalid ne. Qad ihtabasa adra'ahu wa atadahu fi sabilillah. Yayi habas. In an ce habas shine waƙafi dai. Wannan kalan waƙafi ai kun san waƙafi ko? To akan ce da shi mene habas a yaren malaman fiqihu. Da yawa man kaje ba ga wasu ba su amfani da kalmar waƙafi din sai habas din. To yayi waƙafin adra'ahu, riguna na silken yaƙi da kwalkwali su ne adri'a, wa a'tadahu da makaman yaƙinsa irin su bindiga, mashi, kibiya da sauran wayan abubuwa. Kun fahimta? Adra da ata dukkan su kayan aiki ne, sai dai wannan bullet proof na wancan zamanin kenan shine a yi sarƙa, riga ta sarƙa ta waya haka, ta yadda an kawo aka sara hannunka sai da a sari mene? Sai da a sari sarƙa ko abin nan ɗin. To ta ake adra, jami na dir'a ko? Sannan atad shine makaman yaƙi ɗin. To wa'annan Khalid yana da su da yawa. Da ya same su da sai ya ce to wannan duk ya aje su, duk sanda aka ce hayya alja za jihadi sai ya fito da kayan, sai wannan ya wanda bai da shi zo ara, wanda ya ara, shi habasin wannan duke wanda a zahiri kenan. Umar dan Khattab Allah ya ƙara masa yadda yana kallon wannan a cikin dukiya ce wadda ta isa a yi mata mene, a yi mata zakka. Tunanin Umar kenan. Saboda yanzu ko bindigogi ne in aka ce kana da guda 100, inda Allah ya lissafa kuɗin aka ga za su yi zakka. AK-47 ko 49 ko wace ce nawa take yanzu? Wataƙila sai kai 500,000 ma wataƙila ko wace guda ɗaya. Officially in center wataƙila ta kai miliyan 1 ma in ba illegal za a saya ba wataƙila, ko ban dai san da ake sai da ita ba. Don ka tara sa ga kayan kuɗi ne. To haka shi ma sai ga Khalid yana kayan kuɗi fa sosai. Da haka Khalid kuma ka kumanta shi Khalid baban shi mai kuɗin tsiya ne. Baban shi shine Al-Walid ibn Mughira, wanda yana da base base na dukiya a Da'ifa, ina ne manyan birane. Shine haka fa suke cewa laula unzila al-Qur'an ala rajulin min al-qaryatayn azim. Ina fatan fahimta. Yana da kuɗin tsiya, to ya gaji kuɗi. Da haka sai ana Umar ya gani to wannan fa akwai kuɗi, shi sa sai ya je ce ka ba suka je a ba su zakar wannan arziki din na Umar na Khalid din. Shi kuma Khalid already ya riga ya waƙafi. To shi waƙafi ana zakar shi ba a zakar waƙafi. Ina fatan fahimta. To ta yi Umar bai san da cewa wannan duke ta Khalid waƙafi ba ce, shi sa ya je neman wannan waƙafi din. To shi ne annabi abbar cewa kuna zalunta shi, mutumin da ya waƙafin dukiyarsa ka ce kuma je ba wace kaza za a bashi, wace zakka zai ta ina za a fidda zakka din. To a ƙarshe ma ba ku manta ba na ga muku Khalid shi da kanshi ba wai dukiyar ba, shi kanshi ya ce ya waƙafinta ga Allah maɗaukakin sarki rayuwar shi gaba ɗaya, ba abin da zai ara shi sai aikin Allah maɗaukakin sarki. Haka kuma yi din Khalid ibn Walid, haka ya ƙarar da rayuwar shi kakaf. Daga wannan yaƙi sai wannan yaƙi, duk inda aka samu kangararru sun turje sun gagara, sai khalifa ce je ka kai maganin su. Kuma in ya je sai fata-fata da su duk inda rintsi yake. Ƙarshe kuma zo mutu a gida. Abin da ya ƙona mai rai kenan. Ina fatan fahimta. Ya ce ba lungun da bai shiga wanda ya danyi shahada. Dan da aka je yaƙin Yamama ma, yaƙin Yamama wato yaƙin da aka yi da wani kafiri mai suna Musailamatul Kazzab. Kun tuna Musailamatu Kazzab wanda ya manzo Allah, mun kan takatun shi a Bukhari ko, wanda ya nuna manzo Allah ai shi ma Allah ya aiko shi, shi ma annabi Allah ya aiko, duka ai rigima kaza wa, ko kuma ya ce manzo Allah to shi zai imani amma annabi ba shi mene appointment after him, cewa daga shi sai shi. Annabi ce komai ba za a baka ba, makareci shine koma ya ce to shi ma ya bez a ƙasar su Yamama. Yamama sunan gari ne, yanki ne aka sai abin nan. To da aka yi yaƙin Yamama haka aka fafata yaƙi malam, kafin ma Khalid ya je an tura sojoji da kwamandoji sun kasa cin Musailama yaƙi.
Shine Khalifa Abubakar Siddiq, Allah ƙara masa yadda, ya ce bari maganin su da Khalid ibn Walid. Ya ce je ka same su, in ka gama da Saja, ka gama da Dulaiha, ka gama, ka wuce Yamama, in ka je ka anshi kwamandancin gaba ɗaya. To a yaƙin an yi sahabbai da yawa sun mutu, da yawa sun mutu, sahabban manzon Allah, mahaddata Qur'ani irin su Salim Maula Abi Huzaifa. Ina ba ai shine daga cin source dalilin rubuta Alqur'ani da muke cin gaje shi a yanzu. Mahaddata ne, hadda Abu Huzaifa din a lokacin da a nan suka rasu, manyan sahabbai fa. An mutu sosai. Khalid ya ga yaƙin nan yayi rintsi fa, sai da ya raba sojojin, ya ce kowa, kowace runduna, kowace kabila ta zama runduna mai zaman kanta. Hausawa ina kuke? To rundunar ku taware. Inyamurai ina kuke? Rundunar ku taware. Yarabawa ina kuke? Nufa duk sai da ya ware, ya ce mu ga wanda zai ba musulunci kunya. In kuka gudu za ce ai Hausawa ne suka gudu, ka ba ku da ku gudu ba, ko ba haka ba? Kai, Allahu akbar. Khalid ibn Walid, wato haka sai da Umar kake cewa yadda yake da ƙarfi da iya kai hari a yaƙi, haka Allah ba shi ƙarfin basira tsara yaƙin kuma. Da haka amma da aka yi gumurzu, aka yi gumurzu, da ya ga kai wannan yaƙin fa sai dai an yi shahada kawai, sai zabur doki, sai cikin kafara ya tinkari Musailama ɗin, da ƙyar Musailama ya sha. Shi ne fa Musailama gaji in aka ci gaba da yaƙin nan zai mutu. Shi kuma duk irin waɗannan duniya suke so. Ina ba ta fahimta, muna ba ke son ya sha, sai ya runtuma, sai garinsu sun ya ja ina shi ina shi can, shikenan suka kulla gate, aka yi hisar, shine a tsara mutane gari ba shiga ba fita. Ina fatan fahimta. Khalid ibn Walid kenan, Allah ƙara masa yadda. To a ƙarshe kun ji nace muku rayuwar shi ma sai ce ya ba Allah ma gaba ɗaya, kamar yadda Malam Albani ya ba Allah wannan dukiyar tasa ta waƙafin nan da ya gaba ɗaya. To haka shi ya ce to shi rayuwar shi ma gaba ɗaya ba da waƙafinta. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Allah ƙara masa yarda. Wannan su ne mazaje a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ulaika ashabun nabi wa hizbuhu walaulahum ma kana fil ardi muslimu. Malai ce waɗannan su ne sahabban manzan Allah, su ne tawagar manzan Allah. Wallahi ba dan su ba da bayan ƙasa ba wani mutum musulmi a bayan ƙasa. Duk inda kaga musulunci ya je, waɗannan mutane suka je suka kai shi da jininsu da dukiyarsu. Allah saka masa alkhairi. Wato nan za gane sirrin da ran mu ke bacin aka taɓa su. Ina fatan fahimta. Don da ka taɓa uban shi ko wani ogan shi, za ga yana fushi, don shi na ɓaci. To mu wallahi waɗannan sun fi ogoginmu, sun fi iyayenmu, wallahi. Wallahi sun fi duk wani mai sarauta. Wuƙa ta ɗaya ko wuƙa ta biyu ko ta 10, billahi lazi waɗannan sabon sun fi shi. Shugaban ƙasa, gwamna, ciyaman, billahi lazi waɗannan mutanen mun sun fi waɗannan mutanen. Walaulahum ma kana fil ardi muslimu. Ina fatan fahimta. Ina mutane su ƙare rayuwarsu saboda mu, kuma zama su ne kayan wasa da zagi da jifa da abin nan. Sannan sai a ce wa to shikenan ka a damu kuma ai a barin an je lahira. In aka zagi uban mutum, me yasa bai bari sai an je lahira? Ina fatan fahimta. Ka samu wani gari wanda ke da wani sarki da suke ji da shi, ka je gaban sarkin ka kira uban shi da ya gada, ka zunduma uban shi zagi ka ji, za ka kwana lafiya? Eh, ko kuma a kai mai labari ma ba a gaban shi ka zagi baban nashi ba, amma ce ga suwa nan sun tasa wani shi suke zagi, sarki wane, zai shiru? Aka ga sai ce a to a bari an je lahira a tantance ko. Ai mata kama sai ta sake ka wallahi, ce ta ce baka da zuciya. Duk da mata ba sa sake, amma ya kamata ta sake ka yau ka zama tuɓo shari. Allah samu dace. To Khalid ibn kenan. Wannan shine fasar ko. Amma Khalid fa innakum tazlimuna Khalid qad ihtabasa adra'u wa atadahu fi sabilillah. Wata fasar da malamai suka wannan wajen kuma cewa innakum tazlimuna Khalidan fa innahu qad ihtabasa adra'u wa atadahu, cewa kuna zaluntan Khalid, mutumin da kayan yaƙin shi da silike da makaman waɗanda dukiya ce mai yawa ya iya ɗiba ya ba Allah. Kun fahimta? Yanzu kuma kwa iya tuhuma cewa ya kasa ba da zakka?
Ma'ana duk wanda yayi wancan mai sauƙi ne aka zo an zakka ya ba da. Kun gano nan fasara kuwa? Eh? Yawa, to waccan ta fasa farko cewa ai abin da ya sa ya hana zakar saboda yi wakafinta ne. Kun fahimta? Fassarar farko kenan. A wannan kuma ta bi cewa abin da ya sa kuke zaluntarsa saboda ai yayi abin da bai kamata ma a tambaye shi zakka dan ya ce ya bayar, dan ya ce babu a zarge shi ba, saboda ya ba da a baya, ya ɗauki dukiya mai ya ba Allah. To da me zan kuce ya kun ce ya ba zakka, ya ce bai da kuɗin ba da zakka, to ta ina za a zarge shi? In kun zarge shi kun zalunce shi. Allah sa kun fahimci abun. Shine abin da Bahaushe ke cewa idan mutum ya baka taro, in ya samu da yawa ai zai baka da yawa ko? Wanda ya baka riga tsohuwa in ya samu sabuwa ba zai baka ba? Allah sa kun fahimta. To shine annabi ce fa innakum tazlimuna Khalidan qad ihtabasa adra'ahu wa fi wa amma al-Abbas. Annabi ce to kun ga shi Abbas kuma fahiya alayya, ita zakat tana kaina, fahiya alayya tana kaina, wa mithluha ma'aha, da irin wannan tare da ita zan ba da. Kun fahimta? To me yake nufi da wannan kenan? Akwai hadisai da yawa da suka gudana akan haka, musamman wanda al-Imam Daruqutni ne fitar da shi da Ibn Khuzaimah da Sadi masaban cewa Abbas bin Abdul Muttalibi mutum ne attajiri mai kuɗi. Annabi ya buƙaci kuɗaɗe sai ya nemi Abbas ya ba da zakka ta wannan shekara da ta wata shekara. Kun fahimta? Sai kuma ya ƙirga zakkar ya ba da ta wannan shekarar da ta wata shekara. Da haka shi Umar da Su'at din masu ansar zakka din ba su da wannan ilimi din. Kun gane? Don haka yanzu zakkar tana wajen manzan Allah da irin ta, kaga shekara biyu kenan. To hadisan duk wasu cire wannan tasu, amma dai Malam Nasiruddin Albani cikin Irwa'ul Ghalil ya inganta wannan hadisi, kuma hatta Ibn Hajar Asqalani cikin Fathul Bari ce hadisan na cewa annabi ya anshi zakkar ne ta shekara biyu sun hassana hadisan. Hadisi ne gaskiya ba zai gaza ya zama martaba na hadisi maqbul ba, ma'ana hadisi sa hasan aqalla darajatihi. Da haka fasara ana wajen shine annabi ya anshi zakkar ne hada ƙari, da haka babu dalilin aje a ce ba da wata zakka. Kun fahimci abin? Sannan an sake fassara wannan wajen da wata ma'anar kuma shine Abbas mutum ne mai kuɗi, mai kuɗi kuma mai maƙoƙo. Da haka yanzu zakka da aka je an sowa a wajensa shine manzon Allah sai ce eh, zakkan nan ku rabu da shi, ni zan an so muku, fahi alai tana kaina, ni zan kawo muku, wa mithluha da kuma wata irinta. Kun fahimci abun? Ma'ana yanzu ku bari ku masu aiki, ni zan je an so muku, sannan za a ci shi tara a matsayin shi na babban mutum. Allah sa kun fahimci abun. Wasu fassara wannan hadisi da wannan ma'ana, sai dai mafi kusa da daidai insha Allah ta'ala wanda iskali da ɗauke shine waccan wanda cewa annabi ya ansa na shekara biyu ne a hannunsa. Sai kuma manzo Allah ke cewa ya Umar, ya kai Sayyidina Umar, amma sha'arta anna Ammar rajuli sinu abihi, ashe baka amma alimta baka san cewa baffan mutum irin uba ne a gare shi ba, uba ne a gare shi sinu ma'ana wato kankan kan haka ke uba yake a wajen mutum. Me yasa annabi faɗa haka? Umar mutum ne mai zafi, dai ya ce Abbas ina kuɗinka kaza kaza, aka ce aglazal qaula, Umar ya kausasa magana wajen an san kuɗin. Shi yasa annabi ke ce to ya kamata ka san fa baffa na ne shi kuma. Ina fata kun fito abun. Kenan haqquhu shine mene? A sassauta magana a gare shi. Allah sa mu dace. To wannan shine ma'anar wannan hadisi. To kenan hadisin abin da yake nuna mana da nan mai babu yake cewa wata qadimiha shine tambayar da Kanawi kake magana. Yanzu ka ji amsa ka ko? Ya halasta kenan a bisa wannan fassara a gabatar da zakkai shekara ɗaya biyu gwargwado in khalifa ya ga buƙatar haka ɗin. A fassara farko. A fassara ta biyu kenan kuma ya halasta kenan in wani ya ƙi fidda zakka, ka san zakka, ka ɗauki zakka a madashi ka ba da. Allah sa kun fahimci wannan abu. Allah sa mu dace. To Malam yana kanta mana fa'idojin hadisin. Yace daga cikin fa'idojin mas'alatul thalitha fi fa'idihi minha bayanu mashru'iyyati ba'ath al-imam al-umma li jibati zakati. Wannan kanta da mu shar'ancin imam shugaban musulmi ya aika ma'aikata dan an so zakka wa kaunihim umana. Amma in za a sa ba za ka kalli dan uwan matarka ba ko dan uwanka sa, za a samu amintattu ne, fuqaha masu ilimin fiqh wanda ka san hukunce hukuncen zakka din, mafi karanci kenan ya zama sun san hukunce hukuncen zakka, arifina masiqat amintattu kuma arifina masana, haithu ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Umar alaiha, ta da manzo Allah bai aika ko ba sai irin sai na Umar, Allah kara masa yarda. Na gaba malai ce minha daga cikin farujin hadisin tambihul ghafil ala ma an'ama Allahu alaihi min ni'matil gina ba'd al-faqr, shine fadakar da mutumin da ya gafala ga ni'imar da Allah ya yi masa bayan da talaka ne sai Allah masa, li yaquma bi haqqi Allah alaihi, dan ya tashi da haƙƙin Allah madaukakin sarki. Ma'ana shine idan aka wani mutum ga wata ni'ima da ya Allah ya masa amma ya jahilci wannan ni'ima din, babu laifi a faɗakar da shi cewa ga ya tuna da ni'imar da Allah ya masa. Na gaba, jawazul atibi ala man mana alwajiba. Wannan hadisi yana nuna halaccin zargin mutumin da ya hana wani wajibi da ke kansa, ya ƙin wani wajibi, wa dhikrihi fi ghaibati bi zalika, kuma ya halasta a ambace shi ko da baya nan, wannan ba giba ba ne. Wala yakun min ghibati muharrama, wannan ba giba ce muharrama. Idan mutum ya zama ya aikata wani abu wanda ke mummuna, musamman na hannakin wani wajibi, ko kuma ya aikata abin nan, to babu laifi fa a zarge shi akan wannan abin. Abin da mutane ba sa so a wannan zamanin kenan, mutane sai su aibu, ba sa so kuma a faɗi aibin nasu. Ina fatan fahimta. Kuma aibin nan da suke galiban suna shi ne mene a fili, to wannan babu laifi a ambace shi, aibata shi. Na gaba ya ce tahammulul imami an ba'd ra'iyati ma yajibu alaihim wa jawazu i'tizarihi anhu. Sannan ya halasta liman shugaba ya ɗauke nauyin da ke kan wasu ga cin ra'iya nashi, ya ce ku je ni zan ɗauki nauyin da wane kamata ko abin da wane kamata ni zan yi, in bashi ni ce zai biya mashi bashin ko wani abu haka, diya halasta. Malam yake cewa min har ga faɗin bayan jawazu ita'i sahibul mali khiyara malihi min ghairi an yakhtara al musaddiq wa wajh dhalika annabi sallallahu alaihi akhbara anna al abbasa yadfa'u sadaqatahu mithlaha mi'aha wa tahammala anha wa qala bi difa'i niyabati anhu dalla ala anna ziyarat al malik fi sadaqa bi ikhtiyari min ghairi ibn musaddiq jaizun. Wannan yana bayan cewa jawazu ita'i sahibil mali khiyara malihi min ghairi an yakhtara al musaddiq, halaccin wato ma'abocin dukiya ya ba da mafi alkhairin dukiyarsa ba tare da kuma shi mai sadaka zakar ba ya zaɓa haka ɗin. Saboda ne saboda manzon Allah ya ce wa zalika wa wajhu zalika anna nabiy sallallahu alaihi wasallam lamma akhbara anna al-abbas yadfa'u sadaqatahu, cewa da annabi ba labarin Abbas zai ba da zakarsa wa mithlaha da irinta a waccan fasar ta farko kenan. Wa tahammala anhu zalika, kuma ya ɗauki nauyin shi zai ba da a madadinsa. Wa qama bid-daf'i niyabatan, kuma ya tsaya ba da a madadinsa. Dalla ala anna ziyadatal maliki fi sadaqati bi ikhtiyarihi, wannan yana cewa ƙarin mai dukiya akan zakarsa min gaida ɗalbil musaddiqi, ba tare da wanda shi zai ba da zakar ya nema ba, ko wanda za a ba zakar sun nema ba, ja'izun, wannan ya halasta. Abin da yake nufi yanzu in aka ɗauki fasarar cewa za a yi taxin ɗin mene Abbas ne akan wannan abun ko, to idan dai wato ya ce yana maka ya halasta ga abin da mutum zai ba da zakka inda daɗin ransa ya ƙari a wani babu laifi, kuma wannan abu ne a fili. Ina fatan fahimta. Zakka ka naira miliyan 1 ne, sai ka dama ka ba da naira miliyan 2, wanda zai ce maka abin nan, amma baka dama kuma ka rage. Allah samu dace. To wannan mal ga fa'idojin nan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Sai malam ce babu bayanin fardi zakatul fitr. Wannan babun kuma zai bayani game da farlancin zakka kono. Zakatul fitr kowa ya san shine abinci da ake fitarwa bayan an gama azumi, ranar sallah kafin a je masallaci, ko kuma kwana ɗaya biyu kafin a je masallaci, da kuma sauran duk saɓanin da malamai suka akan wannan abun. Wanda ake zakka kono, zakka kono ko zakatul fitr ana ba da sa'i guda ɗaya ne.
Sa'i guda ɗaya shine mudunnabi guda huɗu. Sa'i guda ɗaya shine mene? Mudunnabi guda huɗu. Shi mudunnabi dan yana nan dai ana yawo da shi haka mai ɗan hannu. To guda huɗu shine zaka zuba mene? Sai baka sa'i guda ɗaya. Kun fahimta? Ko kuma suka ce in ba haka ba, a samu mutumin da yake ba sharɓeɓe ba, ɗan ƙarami ba, ya tarfa hannunsa haka. Idan ya tarfa hannunka ya ɗebo abincin, dawa ce, shinkafa ce, masara, cikin wannan guda ɗaya shine cikin sa'i guda ɗaya. In ya guda huɗu shine mudunnabi guda ɗaya. Idan ya guda huɗu shine sa'i guda ɗaya. Shine abin da za a bayar a madadin kowane musulmi da ke gidanka. Allah sa kun gane karatun. Wato sa'i ɗaya shine muka ce mene? Mudunnabi nawa? Guda huɗu. Idan ba mudunnabi yau, to kun gan shi nan. Wannan zai ɗaya bai fashe ba kuwa. Malam Ɗalha, ina ka samu wannan? To masha Allah. Dan indi ne wannan. To ka yi shi ma Allah wallahi zai fasa kai wannan. Mu mun saba na yan gwangwan mu ne fake fake ne. To kun ga wannan shine mene? Sa'i ko mudunnabi? Mudunnabi kenan guda ɗaya. To shi wannan ka cika ɗaya, biyu, uku, huɗu, shi ne mene? Yawwa, sai ɗaya. To shi guda wannan sa'in guda shine a madadin mene? Mutum ɗaya. Da haka in ku 20 ne a gidanka, to za ka ba da sa'i 20 kenan. To a bisa zancen da muka yi ranar, Malam Shaɗar ya ce mana idan aka auna ɗin, ɗan abin da ke bai wuce tafin hannu ko da tiya irin tamu ta yanzu, tiyar nan tamu da muke da ita fara, idan ka auna ta kuma ka ɗauki wannan guda huɗu ka auna, da za ka zuwa guda zai zama kusan kankan kan ne da mene wannan tiya da muke awo da ita. Ya ce ɗan abin tiya ta fi wani sa'in yawa da kaɗan, abin da bai wuce ɗan tafin hannu haka ba. Da haka ka gan kana da yara da yawa a gidanka, to idan ka tashi awo kenan, in mutum 10 ne zaka ba su kamar tiya 10 kenan. Ɗan abin zai ragu ɗan kaɗan ne haka, bai fi gwangwani ba aka ci abin zai ragu. Kuma ci wani abin yawwa, in mutum 10 ne haka, kuma kamar da mu zo mu ji hadisi ɗin, ba bambanci da babba da yaro, da mace da namiji, hatta bayi, in lokacin bayi ne, bayinka ne, to wannan za ka fidda masu. Hatta yaran gidanka idan ya zama su a can gidan iyayensu ba za a fidda masu ba, za ka fidda masu. Duka za ka fidda wannan abin insha Allah ta'ala. Jawa kun gane wannan abin ko? Allah samu dace. Sannan ita wannan sadakatul fitr din, ga ita bata zo a Qur'ani ba, amma kuma farilla ce, kamar za mu je cikin hadisi. A cikin hadisin manzon Allah ta zo. Shi ne yasa malamai suka cewa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina nufin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna da ƙarfin iko a cikin musulunci kamar yadda Qur'ani ke da ƙarfin iko wajen kafa hukunci. Idan karatu zo daga Qur'ani cewa ayi kaza dole, yin wannan abin dole ne. In ya ce a bar kaza dole, bar wannan abin dole ne. To haka kuma idan ya zo a cikin hadisi, bai zo a cikin Qur'ani ba, in hadisi ya ce kaza dole ne, dole a yi wannan abin. In ya ce kar a yi abin dole, haka ka ba dole, ba bambanci. Ina fatan fahimta, duk ɗaya ne. Domin Allah in ka ce Ƙur'ani kai da shi, to Allah ne faɗa maka cewa ma atakumur rasulu fa khudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzo zai zo muku da shi ku amsa, abin da ya hana ku kuma fa ku bari. Annabi ne ce haka, Allah ne faɗa haka ko? Sannan Allah ɗin da shi ya ƙara faɗa kuma cewa Allah ke faɗa wa in tuɗi'uhu, idan kuka manzon Allah ɗa'a kun shirya. Allah kuma faɗa wa man shaqiqir rasula, ga dai ayonan barjik, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Ba daidai ba ne mumini namiji ko mace, Allah ko manzansa su hukunta al'amari ka ce kana da zabi a ciki. Da haka duk abin da manzan Allah ya zo da shi ɗaya daidai ne in ya tabbata. Kun fahimci abu? Hadisi ya tabbata cikin hadisin Abi Dauda, hadisi ingantacce, manzan Allah ke cewa a hir aka yi zaman da zan zo da wani cikin ku ya kwanta akan kujerarsa ya kashin gidi, sai ce ai ma wajadna fi kitabillah amilna bihi, ya ce abin da muka gani a Ƙur'ani shi kaɗai za mu yi aiki da shi.
Wa ma la fala, ce mu duk abin da Qur'ani ba mai aiki da shi ba. Annabi ce kada a kuskura in ji irin wannan labarin a cikin al'ummata. Annabi ce ku sani fa inna ma ahallahu Allah ka mithli ma ahallahu rasul wa ma ahallahu rasul ka mithli ma ahallahu Allah. Abinda Allah ya halasta kaman abin da manzo Allah ya halasta ne, abin da manzo Allah ya halasta kaman wanda manzo Allah ya halasta ne. Haka in manzo Allah ya haramta kaman Allah ne haramta. Yace ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Jama'a ku sani an bani qur'ani, an bani kuma wani abu irin shi. Malamai suka ce shine sunna, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a kun fahimci wani abu? Da haka duk abin da ya zo a cikin sunnan manzon Allah wajibi ne a sa hannu biyu. Amma akwai hanyar bata, hanya ta marasa arziki, tsiyatattu a lahira, wanda za ce maka to ai wannan hadisin ya saba Qur'ani. Ƙarya ne. Ba wani hadisi tabbatacce daga cikin Qur'ani, daga cikin sunnan manzon Allah da ya saba wata aya ko kaɗan, babu, ƙarya ne a duniya. Na faɗi wannan, na ƙalubalanta. Duk inda ka ga wani ya ce maka wannan aya ta saba, hadisin ya saba aya kaza ko, to ka tabbatar da cewa ɗan bid'a ne, in ma kuma mulhidi ko kuma zindiki gaba ɗaya. Kun fahimta? Domin duk sai ya gama wannan abin gaba ɗaya sai ya zo kan Qur'ani mai ce to Qur'ani ma akwai saɓani a ciki. Sai ya gama gaba ɗaya zai zo ce Qur'ani ma akwai saɓani a ciki. Domin irin abin da yake kawo wa Qur'ani ya ce kaza ya saba Qur'ani, a Qur'ani ma akwai irin wannan ayoyin da suke mutashabihat. Huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. So Ali Imran ko Allah ya sauka da Qur'ani akwai ayoyi muhkamat. Me ma'ana hukamat? Wanda hukuncinsu da ma'anarsa ƙarar kowa zai ganewa, kaman qul huwallahu ahad, Allahu samad. Waye bai zai gane wannan abun ba? A fili ke ko? Faman lam yajid fa siyamu salasati ayyamin fil hajji wa sab'atun idza ra'atun, sai ce mene? Tilka asharatun kamila, zalika liman lam yakun ahlu hadhihi fil masjidil harami. Ko cewa wanda bai samu yi hadiya ba kaza kaza zai azumi guda 3 a Maka, 10, 7 in ya dawo, 10 kenan daidai. Wannan lissafin kowa zai fahimta. Kun fahimta? Hunna ayatu muhkamatun ko hunna ummul kitab su ne mafi yawa a cikin littafin. Yace wa ukhar mutashabihat, amma akwai wasu ayoyin masu kama da juna. Ina fatan fahimta. Akwai wasu ayoyin wanda suna da ɗan rikitarwa, ma'anarsu ba ta iya bayyana ƙarara da wuri-wuri. Irin shi ne suka an ce to a nan Allah ya ce kaza, can kuma an ce kaza, sai kai ƙwarka sai ta ce maka an yi saɓani. Ina fatan fahimci wani abun. To a ƙur'ani aka samu saɓanin? A ƙwaƙwalwarka ne. Kun fahimta? Domin da Allah ya kawo haka sai ce mene? Hunna ummul kitab wa mukammat wa ukhra mutashabihatin fa ammal ladina fi qulubihim zaygun fa yattabi'una masu zaigun, karkata a zukatansu, sai su ringa ɗauko masu rikicin. Ina fatan fahimta. Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashaba minhu ibtiga alfitnati wa ibtiga at-tawil. Suna neman fitina, suna neman fassara abin da kuma yafi ƙarfin su. Wa amma alladhina, sai Allah ce mene? Warasikuna fil ilmi ko yaquluna amanna bi kullum min inda rabbina. Amma masu ilimi wanda suka tabbata ilimi suna da gazgatawa ga Allah cewa wannan duka daga Allah madaukakin sarki ne. Don haka wanda zai ce maka hadisi kaza ya sa wa aya kaza, to yana ga cin mene? Fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga alfitnati wa ibtiga'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Ina fatan fahimta. In ka ji mutum ya ce maka hadisi kaza abin nan, in ka bar shi aka tafi ana nan zai zo kan Qur'ani ma. Abin da sa ba zan kawance Qur'ani aya kaza da aya kaza ba, saboda kan ma wani ɗauki wannan cin kafirtin da zamanin midiya ne, wani wani sai ya ɗauka ce to musulmi ga sun ce Qur'ani sai na cin karo da juna. Mu kuma san ba haka ba ne. Ina fata kun fahimci wannan abun. Da haka duk wanda ya inkari wannan abun zai zo Qur'ani ya inkari cewa shi ma akwai rikici a ciki. Na taɓa gaya muku karatu al-Imam al-Ajuri ya fitar a shari'a, kun fahimta, da sauran malamai, cewa wani mutum ne aka samu a ƙasar Kufa ana ce da shi Sabigu, ko ba haka ba?
Shi ba hadisin yake wannan cakulkulin ba, shi Qur'ani ya ɗauko yana cewa wannan aya ta saba da wannan, can ta saba da can, can kaza da kaza. Ai mai bayani, ya ƙura malaman garinsu. Kun fahimta? Da ya ƙura malaman garin shine sai ya tashi sai ya zo garin Madina, sai ya sauka wajen wani sahabi mai hankali, sai ya fara tattauna da shi, ya ce wai yana so a kai shi wajen Amir Mu'minina, yana da kaman ka ce yana da muƙabala kenan. Shi akwai bayani, yana son bayani saboda fi qulubihi, fi qalbihi zaigun. Da haka ya ce a kai shi zai bayani. Yace me bayanin ka ko zan maka sharhi? Yace a kaza, ai aya kaza an ce kaza. Ya fara kawo mutashabiyat yana gwarawa. Shikenan sai sahabin ya ce to ina zuwa tukuna, ka zauna gida ka dan ci abinci ka yi bacci tukuna kafin. Ya je samu Amirul Mu'minin Khalifa Umar, ya ce ya Umar, na yi baƙo ne ga Kufa, kaji kaji abu ne, ya ce Qur'ani nan an ce kaza, can an warware, can an yi kaza, sai an yi kaza. Umar ya ce ye yana ina? Ce yana gida na. Ce to je ka zo da shi. Wannan sahabin har ya juya zai tafi, ce zo zo zo. Ya ce gani. Ya ce in ka za ka ce min ya gudu, in ka da ka ce min ya gudu, kai kuma ka shiga uku. Ka ji ko? Ce ya ji. Ce to shikenan, kaga shi ma jawo kanshi kenan malam. Ya je lallabo mutumin nan, ya sawo alkebba, aka zo za a yi. To ya aka yi? Wallahi tallahi ya Umar, aya kaza ta ce kaza, yana kaza ta ce kaza, yana kaza, yana ta bayani. Umar na kallon shi. Ya shikenan ka gama? Ya ce yana bayani kake na? Ya to shikenan ka jira bayani. Nan Umar ya ce a samo katta da bulala. Aka samo katta, ce ku da kai. Shine bayanin kawai. Kai na ganin kawa un wasa mala, aka yi lugu-lugu da shi, bai iya tashi, bai iya tafiya. Umar ce to ku dakata, kai eh ɗauke shi kamar da shi gidanka, kai jinya shi, in ya warke ka zo min da shi, amma kaka manta da bayanin farko, kar ka zo ka ci ya gudu. Ina fatan fahimta. Aka je mutumin nan ya warke, Umar ya mutumin ya ƙara kawo shi gaban Umar. Umar ya ce ya ce ai shi Umar ya ce ai a sake, aka sake lallasa shi, sai da ya kasa motsi, aka sake jinye shi ta biyu. Da aka zo da na uku, kafin a kira masu ruka ce dan Allah a dakata, in dai za a mai haddi ne a kashe shi kawai a huta, amma in dan wannan haƙin, ku duba karatun cikin shari'a, ce wannan hayakin da na zo da shi wallahi tun bugun farko ya fita, tun bugun farko aka wanke min shi gaba ɗaya. Umar ya ce to babu komai, yanzu babu bayani ba za a maka, ya ce ai ba sharhi, shi yanzu ya gane. Umar ce to shikenan, ina ne garin ku? Kuma ce ka koma, in ka je kai rahoto zuwa gwamnan garin ku, ka ce ga ka kai Sabigu, ka shigo Kufa, ka dawo daga Madina, ga kuma dokar da Umar ya bayar a kanka shine ka a sake ganka da wani mutum kun zauna kuna fira. Ko fira aka rashi da mutane. Aka saki doka gari kowa ya ce wato jama'a khalifa ya ce kada a sake zama fira da Sabigu. Kuma duk sati sati ga zuwa na rahoto. Kai Allah ji kan khalifatu Rasulullah, Allah ji kan Amir Mu'minin Umar bin Khattab. Kai kajin da ake maganin fitina kenan. So irin waɗannan mutanen duk suna nan sun cika ƙasa, sun cika Najeriya, sun cika jami'o'i, sun cika polytechnics, FCE wurare. Su ne suke abin nan da kaje za su fara rimi rimi rimi. Lokaci ya ƙure kuma na so ka tashi gaba. Allah kai mu gobe sai mu tashi kan matsalar nan. Abin kai daidai Allah ka ba mu lada, kurakurai Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله. آمين.